Guda nawa? Guda biyu. Ka fito a cikin shahidi, shahidan bayi ko?
Na'am.
To wannan kofan bata kule ba har a naɗe ƙasa. Shi yasa za ga manzala sassama bai bar duniya ba, ya ce wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare mutuncin iyalansa yayi shahada. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare dukiyarsa, dukiyarsa ta halal, gado ne yayi ko ya je yayi laburanci ne aka bashi, ina fata na fahimta, ko kasuwanci yayi ya samu riba, yana ƙoƙarin kare dukiyarsa aka kashe shi, manzo Allah sallallahu ya ce yayi shahada. Wanda garu ya faɗi masa ko ruwa ya dilmiye shi ya mutu ko gobara, aka ce yayi shahada. Wanda ya je ya shiga fagen yaƙi, yaƙi ba ta ƙabilanci ba, yaƙi ba ta siyasa ba, ba ta siyasar duniya ba, ina fata na fahimta, yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, aka kashe shi, ya yi shahada. Don haka wannan ƙofan a buɗe take. Daga nan sai mataki na ƙarshe, shine ka fito a cikin salihin bawa. Shi ma wannan ƙofan na buɗe har a naɗe ƙasa. Ina fata na fahimta. To don haka wa'annan darajoji, wa'annan mukamai su ne ƙwaloluwan daraja ake burin bawa ya fito a ciki. Ka fito a cikin salihin bawa. Manzala sassama yake, aka tambaye shi waye musulmi salihin bawa, manzala sassama ya ce wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga hannunsa da bakinsa, bi ma'ana suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da bakinsa. Don haka mu iya bakin ƙoƙarinmu, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan tauhidi da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan cewa ana gabatar da karatu daga minti 30 zuwa 45, haka ne? Don haka ba da mu tsananta ba saboda a fa'idantu daga abin da aka karanta. Aramma ya gaya mana cewa mun tsaya kan ko an tsaya akan aya ta 18, za mu tashi aya ta 19 ko?
Na'am.
To sai ka karanta mana ko da aya ɗaya mu fassara ko insha Allah. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya malaman balaga suka ce harfin nida, suka ce duk lokacin da Balarabe ya amfani da wannan ya, to ana tsammanin abin da zai biyo baya zance ne na alkhairi. Ina fata na fahimta.
Na'am.
Duk sanda ka ji ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Musa, ya Ibrahim, ya Isa, ya Nuh, harfin nida, suka ce duk bayanin da zai biyo baya ana tuna alkhairi ne. Shi yasa za ku ga saboda shaƙiyanci irin na kafiran Ƙuraishawa da suka zo, sai suka zo suka ce, ba su canja kalman ba, suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr. Kaji duk iya girmamawa sun tara.
Na'am.
Ya kai wanda aka saukar maka wannan abin ambato, abin wa'azi, abin kaza. Me ake tsammani za su yi? Za su yi imani, ba haka ba ne?
Na'am.
Amma saboda taɓewa da rashin rabo sai suka ce wa innaka lamajnun. Suka sake kawo harfu taukid da ƙarfafawa, Lalle kai mahaukaci ne. Wani irin asara ne kai wannan? Wani irin asara ne kai wannan? Don haka shi yasa malaman balaga da suka zo suke musu raddi, suka ce a wannan gurin kan kun zo da abin da yake khalful ada, ba a taba ji ba a Larabci. Kun kawo harfin nida, kun girmama manzo Allah, kun gama komai, ai sai ku yi imani kawai. Amma sai suka zo suka yi rashin kunyan da ya fi ma komai. Ina fata na fahimta. Don haka Allah madaukakin sarki yake amfani da wannan uslubi din, saboda Alqur'ani ya sauka da Larabci ne, kuma manzo Allah sama balarabe ne, sannan tsatso wanda ya fito a cikin su, wanda ake magana da su Larabawa ne. Duk wanda yake so ya fahimci Alqur'ani, wajibi ne ya koma ya je karanci Larabci. Ina fata na fahimta. Allah maɗaukakin sarki, suka ce me yasa Allah maɗaukakin sarki ya amfani da ya ahalal kitabi? Yace saboda duk jawaban da zai biyo baya alkhairi ne. A ƙarƙashin nan Allah maɗaukakin sarki yana girmama ahalal kitabi. Ina fata na fahimta. Su waɗannan ahalal kitabi ɗin nan suna da sunansu kala biyu. Suna da sunansu na shari'a, suna da sunansu na al'ada, wato suna da sunansu na nasba, suna na dangantaka. Duk inda kake karanta Alkur'ani kaji an ce maka ya bani Isra'ila, to su ne. Amma wannan sunan sunansu ne na nasba, sunansu ne na dangantaka, sunansu ne na al'ada, sunansu ne na mene? Na zuri'a. Bani Isra'ila, wato ‘'ya'yan Isra'ila. Bani Isra'ila, wato zuriyan Isra'ila. Kamar aboki ka ce gidan Kanawa, gidan Kanwa, gidan kaza. Ina fata na fahimta, zuriyan gidan kaza. Ba haka ba ne? To wannan sunansu kenan. To su kuma sun samu wannan sunan ne saboda duk sanda aka tashi tarihi, dan wane, dan wane, dan wane, dan wane, ana komawa ne zuwa ga gidan Yaqub, Annabi Yaqub alaihi salam, shine Isra'il din. A yaren Ibraniyanci ana nufin Abdullahi, bawan Allah, shine Isra'il. Waye Isra'il? Shine Annabi Yaqub alaihi salam. Ina fata ana fahimta. To shi Annabi Yaqub ɗin nan shine Isra'il, kuma shine bani wa'annan zuri'ansa su ne ake kiransu Bani Isra'il. To shi kuma Annabi Yaqub ɗin nan, ‘ya'yansa wa'inda suka yaɗa wannan zuri'an su 12 ne. Ina fata na fahimta. Daga cikinsu kuma su ne suka yayyadu, suka yaɗa wannan zuri'a ɗin. Shi kuma Annabi Yaqub, shi ma ta samansa yana da nasbobi masu daraja, saboda shi ɗan Annabi Ishaq ne, shi kuma Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim ne. Ina fata ana fahimta. Don haka wannan ziri ɗin ita ce ta gangaro ta haifi Bani Isra'il. Don haka sunansu na dangantaka ana ce musu Bani Isra'il, sunansu kuma a shari'a ana ce musu ahalul kitabi, ma'abuta littafi. Su ɗin masu ilimi ne. Na fata na fahimta. Don haka a cikinsu ne, idan ka ɗauko daga farko, a cikinsu ne za ka iya cewa a cikinsu ne ake da Sufi Ibrahima, a cikinsu ne ake da Attaura, a cikinsu ne ake da Zabura, a cikinsu ne ake da Injila, ita ne littafin ƙarshe. Daga nan kuma bayan Injila ba wani littafi sai Alƙur'ani, ya zo kuma ya shafe duk littattafan da suka gabata a baya. To shine Allah maɗaukakin sarki yake ce da su ya ahalal kitabi. To bari mu bibiya mu gani ko malaman balaga sun yi gaskiya da suka ce duk inda ka ji an ce ya, abin da zai biyo baya alkhairi ne. Ina fata na fahimta. Allah maɗaukakin sarki saboda ya jawo su kusa da shi ya ce musu ya ahalal kitabi, ya ku ma'abuta littafi, ma'abuta karanta Attaura, ma'abuta karanta Injila. Qad ja'akum rasuluna. Qad harfu taqiq, tabbas, ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo muku. Wannan na ɗin nan saboda girmamawa ne. Allah maɗaukakin sarki yana amfani da shi saboda ya nuna wa bayi girmansa.
Musu Allah masu iyawa, masu iko. Ina fata ana fahimta.
Na'am.
Ja'akum rasuluna, manzonmu ya zo muku, ku ahalil kitabi, yubayyinu lakum, ya zo ne ya bayyana muku dalilai na hujjoji na shari'a. Yaushe? Ala fataratin ko a wani gap da aka samu, wani longest period da aka samu, ina fata na fahimta.
Na'am. Na'am.
Wani tazara da aka samu tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an samu wani period wanda ake kiransa fatara, wahayi bai sauka ba. Don haka ashe bayi ba su da wani tagomashi, ba su da wani abin da za su yi na girma, na karamci, na sanin makaman abin da za su gudanar a rayuwarsu idan babu wani abu na wahayi daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki wanda zai yi guiding ɗinsu. A ya hasabul insanu an yi turaka suda? Shin yanzu ɗan adam yana zato, yana tsammani ne kawai za a bar shi sakaka kara zube? Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Shi sa malamai suka ce duk lokacin da bawa ya ji a ransa cewa zai yi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, to babu ma'aunin da za a yi masa hukunci da shi illa dabba. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Ahlul kitabi, ga wani abin alheri ya zo muku, wannan tazara da aka samu na babu wahayi, to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da wahayi. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, ya zo ya bayyana muku dalilai da hujjoji daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ala fataratin, a daidai lokacin da kuke ƙishin ruwa, kuke yunwan jin wani saƙo daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Minar rusuli, kuke yunwa, kuke fatara na jin saƙo daga gurin manzanni, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An taqulu ma ja'ana min basharin wala nadhir. An ɗin nan ana ƙaddara la a wurin, Allah taqulu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya muku manzon nan ya zo muku ne saboda kada ku zo ku ce, na fata na fahimta, kada ku zo ku ce ai wani mai gargaɗi da bushara bai zo mana ba. A'a, to ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fahimtar karatu?
Na'am.
Don haka yanzu zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yanke muku hanzari. Wa ma kunna mu'azzibina Hatta nab'asa rasula.
Kana ba sa rasula.
Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Ba haka ba ne?
Na'am.
Summa ba'athna rusulana tatra. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bayan Annabi Adam ya zo ya yaɗa zuri'a, an yi su Musa, su Ibrahim, su Muhammadu, su Isa, su Abubakar, su Khalid. A ƙasar Hausa a ce an yi su Tanko ko su Barau, su waye, kowa na nan ko?
Na'am.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ulul azumi ba kenan?
Na'am.
A tsakani kuma an samu su Idrisu alaihi salam, Annabi Zakariya, Harun, ina fata na fahimta.
Na'am.
Suwa kaza, Allah kaɗai ya san yawan annabawansa. Yace summa ba'asna rusulana tatra, sai muka ci gaba da turo manzanni wani bayan wani. Ina fata na fahimta.
Na'am.
Saboda kada Bani Isra'ila, kada wani ya zo ya ce mai gargaɗi bai zo ba, mai bushara bai zo ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai albishir ya zo muku, mai gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin Sarki shine mai iko yayi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, shi yake ƙaddarawa. Ina fata na fahimta. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ƙaddara abin da ya ga dama. Kamar yadda na gaya mana a farkon karatu, gwamnatin Allah Maɗaukakin Sarki ba gwamnatin haɗaka ba ne, ba na shawari ba ne, a'a, yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da ya so ne. Wannan ayar yana da faɗin karatu, yana da faɗin hujjoji da guziri.
Wanda ya kamata mu ɗauka. Mun ɗan yi ɓarjinta, za mu zo mu niƙa ta idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Dama yau na yi ne in zo mu yi muƙaddima ne, saboda ban samu takamaiman wani aya ne muka aka tsaya akan karatun ba. Ina fata na fahimta. To amma dai mun ɓarza ayan, za mu zo mu maimaita ta gobe sai mu ɗora. In kuma Allah ya sa malam ya dawo, shikenan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da digadiganmu akan tauhidi da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka tsare mu da shirka. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da bid'a. Ya Allah, ka azurta mu da tauhidi. Ya Allah, ka azurta mu da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, ka tsare mu da ƙarya, ka tabbatar da digadigan mu akan gaskiya da bin gaskiya da yadda da gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka tsare mu da zalunci, ka tabbatar da mu akan adalci da bin adalci da yadda da adalci. Allah, ka yi mana gamdakatar a rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Duk abin da lafiya yake buƙata, Allah mun roƙe ka, Allah ka bamu. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka haskaka mana. Ya Allah, ka ƙara mana yalwan arziki. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka azurta mu da soyayya na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka dan rahamanka da falalanka, Allah ka sa muna cikin ‘yantattu a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ka azurta mu da shiga aljanna firdausi. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unthana wa kabirina wa sagirina wa ghaibina wa shahidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
Wa alaikum salam.
آمين.